الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 8 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna tafsiri a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, da wannan shine zai zama majalisi na 23 a cikin karatutukan wannan sura. Muna cikin aya ta 31. Muna addu'a Allah ya ba mu dacewa da ikhlasi, ya sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matsaloli da ake ciki na rayuwa, kuncin rayuwa wasu gurere, tsadar rayuwa a wasu gurere, matsalan tsaro a wasu gurere, yankewar wutar lantarki a garin Arlit. Wani addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, ya sauƙaƙa al'amuran, ya kawo mana mafita. Wanda matsalolin suka shafa, Allah subhanahu wataala ya ba su ladan jarrabawa kuma ya ba su mafita a cikin al'amuransu. Shugabanni da suke ta ƙoƙari su ga sun daidaita al'amura, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara a cikin ƙoƙarin da suke ta yi, ya ba su ikon yin adalci. Mu kuma talakawa, Allah ya ƙara mana haƙuri, babu ikon ci gaba da biyayya. Muna addu'a kuma Allah ya dubi zukatanmu da kyakkyawan niyyarmu, ya daidaita mana al'amura, ya kuma sa mu dace a cikin abubuwa da manufofi da muka sa gaba. Malam zai karanta aya ta 33, faɗin Allah ta'ala: huwa allazi arsala rasulahu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ta'ala ya ce: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wannan ci gaba ne da ayar da ta gabata, wadda Allah subhanahu wataala ya ce: yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Manufarsu ta kirkiran abubuwa wanda suka saba wa addini da kuma ƙoƙarin allantar da kawunansu da mayar da kansu ababen bauta, so suke su kashe hasken addinin Allah da bakunansu da maganganunsu. Wa ya'ba Allahu, shi kuma Allah yake kiyawa, illa an yutimma nurahu, bai yadda ba face sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, kuma koda ko kafirai sun ki haka. To sai ya ci gaba ya ce: huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce summa innal kuffara, ya ce huwa alladhi arsala rasulahu Muhammadan, Allah shine wanda ya aiko manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil huda wa dinil haqqi, da shari'a da kuma addinin gaskiya, alladhi fihi ta'zimullahi wahdahu, wanda a cikin wannan addinin da manzon Allah ya zo da shi akwai girmama Allah shi kadai ɗinsa, girmama wadda ta dace da shi, wa sana'u alai, da kuma yabo a gare shi, walin qiyadu li amrihi wa nahyihi.
Addinin da ya zo da jayuwa ga umarnin Allah da kuma haninsa, wattabarri min kulli ma'budin siwahu, da kuma barranta daga dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Shine addinin da manzon Allah ya zo da shi, wanda Allah ya aiko shi da shi, wanda shine shari'a kuma shine addinin gaskiya. Li yuzhirahu ay yu'lihi, domin ya ɗaukaka shi ala addini kullihi, akan addini dukkaninsa, ay jami'il adyan al-mukhalifa lahu, domin ya rinjayar da shi akan dukkanin addinai da suka saba masa shi musulunci. Ya rinjayar da shi, ya fifita shi akan dukkanin addinan da suka saba masa. Walau karihal mushrikun, ko da ko mushrikai sun ki haka. Walau karihal mushrikuna dhalik, ko da ko mushrikai sun ki haka, to sai hakan ya faru. Malam ya ce wa hadha akhirul ayati min awwal sura allati amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam aliyan bit-ta'dhin biha fi mawsim al-hajj. Yace wannan ita ce aya ta ƙarshe tun daga farkon sura har zuwa nan, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali ya shelanta ta, a kashe bantin nan, a kashe bantin nan, wanda ya umarci Sayyidina Ali ya shelanta ta fi mawsimil hajji, a lokutan aikin haji, daga farkon surar har zuwa wannan ayar. Wa min husnil maqta'i fihi, sannan kuma shine yana daga cikin mafi kyan ɓangare da ya zo a cikin ayoyin, ma atamma bihi alkalamu huna, yana daga cikin mafi kyan ɓangare na tattaunawa da Allah ya magana a cikin dukkanin ayoyin, shine abin da Allah ya cikanke magana da shi. Mana ƙarshen maganar sai ya zama kuma shine magana wadda take mafi kyau. Allah shine wanda ya aiko manzansa da shari'a da addinin gaskiya domin ya rinjaye da shi akan dukkanin addinai. Sai zama dangantakar ayar da wadda ta gabace ta. A ayar da ta gabata, Allah subhanahu wataala ya hakaito mana cewa maƙiyan Allah, kafirai, Ahlul kitabi da mushrikai da sauran kafirai, suna yunkurin su ga sun kashe hasken addinin Allah. Allah kuma ya bayyana mana cewa shi kuma Allah bai yadda ba, cewa dole sai ya cika haskensa. To a nan sai Allah yake bayyana mana kaifiyar yadda cikar hasken zai kasance, kaifiyar da zai cika wannan hasken, ya kuma bayyana hasken da aka ambata wanda suke ƙoƙarin kashewa menene shi. Sai Allah ya bayyana menene hasken a cikin wannan ayar. Hasken shine shari'a da kuma addinin gaskiya. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Aka yi ta'biri game da musulunci, aka kira shi da suna al-huda wa dinil haqq. Allah ya sifata addinin musulunci da shari'a da kuma addinin gaskiya don a bayyana falalar wannan addini, don a nuna cewa addini ne mai falala, domin kuma wannan ya zama shagube ga su kafirai cewa addinin da suke kai ba na gaskiya ba ne. Domin idan addinin manzon Allah wanda Allah ya aiko manzon Allah da shi shine na gaskiya, shine shari'a, shine addinin gaskiya, to ashe duk wanda ya saba masa ba shari'a ba ne, ba kuma addinin gaskiya ba ne. Idan har na manzon Allah ya tabbata shine shari'ar kuma shine addinin gaskiya, ashe duk wani addini da ya saba masa ba shari'a ba ne kuma ba addinin gaskiya ba ne. Abinda ake nufi da alhuda shine alqur'anul karim, shine alqur'ani mai daraja, almushtamilu ala al-irshadat as-samiya, littafin da yake kunshe da wato shiryarwa da faɗakarwa wadda take mai matuƙar kyau, mai matuƙar ƙayatarwa, wat tawjihatul qawima, abu abanna al-qawima, da kuma fuskantarwa wadda take miƙaƙƙiya, nau'uka na fuskantarwa wanda suke miƙaƙƙu, wal ahbaru sadiqa. Alqur'ani kuma yana ɗauke da labarai na gaskiya, wat tashri'atul hakima, da kuma shari'o'i wanda suke cike da hikima da gwaninta. Alhuda ana nufin alqur'ani. Abinda kuma ake nufi da dinul haqqi shine dinul islam. Kenan Allah shine wanda ya aiko manzansa da alqur'ani da kuma addinin gaskiya wanda shine addinin musulunci, wanda shine khatamul adyan. Kamar yadda manzon Allah shine khatamun nabiyyi, to haka addinin musulunci shine khatamul adyan, shine cikamakin dukkanin addinai, shine addinin ƙarshe, addinin da ba wani addini da zai biyo bayansa. Sai zama ma'anansa Allah shi kaɗai ɗinsa shine wanda ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Da ilimi mai amfani wanda yake kunshe da imani, ingantaccen imani, yake ɗauke da ma'arifa, ma'rifati shara'i wal ahkam, addinin da yake kunshe da ilimi na shari'o'i da hukunce-hukunce, littafin da yake ɗauke da wannan, kuma ya aiko shi da addinin musulunci wanda yake kunshe da ayyukan kirki masu amfanarwa a duniya da lahira. Ibn Taymiyya yake faɗa a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, juz'i na 5, shafi na 547, ce ba'asa Allahu ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil huda wa dinil haqq ila nas. Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'a da kuma addinin gaskiya zuwa ga mutane. Yace fa bil huda yu'rafu al haqq, da shari'a ake gane gaskiya, wa bi dinil haqqi yuqsadu al khair wa yu'malu bihi, da kuma addinin gaskiya ne ake nufatar alkhairi, ake kuma yin aiki da alkhairi. Da addinin gaskiya ne ake nufatar alkhairi kuma ake yin aiki da abin da yake alkhairi. Haka fala budda min ilmin bil haqq, dole idan ana son addini ya tabbata sai an samu ilimi game da menene gaskiya, mutane su gane meye gaskiya, menene addinin gaskiya, su bambanta addinin gaskiya da na ƙarya, su bambanta addinin gaskiya da na ɓata. Dole sai an samu wannan. Wa qasdin lahu, sannan a samu nufi, nufa, wato nufi mai kyau game da bin wannan addinin, kuma ya zama kowa ya zama manufarsa mai kyau ce wajen bin wannan addinin, ba da wata manufa ta duniya, manufarsa ya bi addinin ya samu lada, ya taimake shi ya samu aljanna. Wa qudratin alaihi, sannan kuma a samu ƙudura, wato iko akan bin wannan addinin. Yace wal fitnatu tudaddu dhalik, to akwai fitintunu waɗanda suke kishiyantar waɗannan abubuwa guda uku da muka ambata. Fitintunu, akwai fitintunu, fa innaha tamna'u ma'rifatal haqqi, wa'annan fitintunun suna hana sanin gaskiya. Fitintunu da shubuhohi na yan bid'a da shubuhohi na kafirai da Ahlul kitabi suna toshe mutane daga fahimtar gaskiya, mutane su kasa gaskiya, wato gane gaskiya saboda yaduwar shubuhohi. Shi yasa ga dukkan wanda yake da gajeren ilimi, kuskure ne ya saki kunnuwansa ko ina. Duk wanda zai zo ya magana ya ce sai ya saurare shi, duk wani dan bid'a da zai zo ya wa'azi ya ce sai ya saurare shi, saboda akwai fitintunu, akwai shubuhohi da zai ɗauke hankalin mutum ya saki addinin gaskiya. Yasa Ibnu Taymiyya yake cewa waɗannan fitintunun suna hana bin gaskiya, lima fiha min ash-shubuhati, saboda abin da yake cikin waɗannan fitintunun na shubuhohi, allati talbisu al-haqqa bil batil, wanda suke cakule wa mutane ƙarya da gaskiya. Sai a cakurkuɗa ƙarya da gaskiya, ka kasa gane meye gaskiya meye ƙarya. Aw tamna'u qasd al-haqqi, ko kuma shubuhohin su hana wa, ko kuma fitintunun su hana wa mutum samun niyya ta gaskiya. Ga ilimi ya samu, ya san meye gaskiya, ya san meye ba gaskiya ba, amma kuma waɗannan fitintunin su ɗauke masa hankali, ya kasa samun niyya mai kyau. Maimakon ya yi addinin dan Allah, maimakon ya yi da'awar dan Allah, sai zama yana yin dan wata manufa daban ta duniya. Lima fiha min al-ahwa'i wash shahawat, saboda abin da yake cikin waɗannan fitintunin na son zuciya da sha'awowi. Idan ya kalli sha'awowi, ya ga abubuwa nan na sha'awar rayuwa da yake da buƙatar su, kuma ya sa son su a zuciya, to yanzu nan zai fara ci da addini, yanzu nan zai fara yin abubuwa na alkhairi, yin abubuwa na addini, amma da manufar samun duniya, saboda ita yake sha'awa ba lahira ba. Fitintunu wa'annan suna ɗauke da sha'awowi da suke ɗauke hankalin mutane, su hana su samun niyya mai kyau a zuciya. Sai kaga mutum yana yin addinin amma ba dan Allah yake yi ba, ba da manufa mai kyau yake yi ba. Aw tamna'ul qudrata 'ala alkhairi, ko kuma wa'annan fitintunun su hana wa mutum samun iko akan aiwatar da alkhairi. Ga alkhairin kana gani, kuma kana da halin yi, kana da ikon yi, amma fitintunu su hana ka, fitintunu su hana ka. Mutum nawa suke da kuɗi, suna nan sun tara kuɗi, amma ba sa iya taimakon addini da wannan kuɗi ɗin, sai dai su taimaki karuwai, sai dai su taimaki ɓata da ɓanna da wannan dukiyar tasu. Fitintunu sun zo sun hana su aiwatar da abin da yake alkhairi da damar da Allah ya ba su ta kuɗi, ko damar da Allah ya ba su ta mulki, ko wani abu irin wannan. Lima fiha min zuhuri quwwati sharri, saboda abin da yake cikin wa'annan fitintunun na bayyanar ƙarfin sharri. Ma'ana fitintunun suna ɗauke da sharri masu ƙarfi Wanda suke hana wa mutane aikata alkhairi. Yana da cikin Minhajus Sunnatun Nabawiyya, Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. To kenan idan har ana son addini ya zama miƙaƙƙe, sai an samu alhuda, fa biha yu'rafu alhaq, sai an samu shari'a, sannan an samu addinul haqq, bi dinil haqq ne yuqsadu alkhair wa yu'malu bih. Ibn al-Qayyim, wanda almajirin Ibn Taymiyyah ne, shi ma ya faɗi nashi magana game da wannan. Yace a cikin faɗin Allah huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi bayanu annahu la huda illa fi ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah yana bayyana mana cewa babu shari'a sai a cikin abin da manzon Allah ya zo da shi. A nan ne shari'a take. Duk inda zaka je ka nemi shari'a wajen abin da manzon Allah ya zo da shi, to ba shari'a ba ne. Domin shari'a wa ya zo da ita? Manzon Allah. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Wa Allah ya aiko da shari'a? Manzon Allah. Duk wata hanya da zaka bi da ta saba wa tasa, to babu shari'a tare da ita. Zaka ya ce fala yaqbalu Allahu min ahadin dinan yadinuhu bihi illa an yakuna muwafiqan li dinihi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai karɓa wa wani addini da zai bauta wa Allah da shi ba, face idan ya kasance yayi muwafaqa da addinin manzon Allah, sai in ya dace da addinin manzon Allah. Yace wa qad nazzaha subhanahu wa ta'ala nafsahu amma yasifuhu bihi al-ibad. Yace Allah ya tsarkake kansa daga abin da bayi suke sifata shi da shi, illa ma wasafahu bihi al-mursalun, sai fa kadai abin da manzanni suke sifata shi da shi kadai ya tabbatar, ya yadda da shi. Yace subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ci tsarki ya tabbatar maka, abin nan, tsarki ya tabbatar wa Ubangijinka, rabbil izzati, ma'abucin izza, amma yasifun, daga abin da suke sifata shi da shi, daga abin da mutane suke sifata Allah da shi wanda bai dace da shi ba. Sai ce wa salamun alal mursalin, amma aminci ya tabbata ga manzanni, su kan duk abin da suka faɗa game da Allah gaskiya ne, daidai ne. Amma duk abin da wani zai faɗa game da Allah, in dai ba manzo ba ne daga Allah, a iya samun kuskure, kowane ne. Amma wa salamun alal mursalin, su kan manzanni sun kuɓuta, Allah ya tsare su, ba sa faɗa, ba sa sifata Allah sai abin da ya dace, ba sa jingina wa Allah wani abu na aibu ko tawaya. Yana da cikin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim, juz'i na farko, shafi na 152. Ya sake faɗa a cikin Bada'i'ul Fawaid, shi Ibn al-Qayyim, juz'i na biyu, shafi na 14, ya ce kasiran ma yajma'u subhanahu baina hadain al-aslayn al-huda wa din al-haq. Yace su da dama zaka ga Allah yana hada tsakanin wa'annan asalan guda biyu a guri ɗaya, al-huda wa din al-haq. Yace li anna bihi ma tamam ad-da'wa, domin da su ne da'awa take cika, shari'a da addinin gaskiya, da su da'awa take cika. Idan da'awa an yi ta da gaske amma ba akan shari'a ba, akan bid'a, ba ta zamo cikakkiya ba. Idan da'awar kuma an yi ta akan sunna amma ba kan manufa mai kyau ba, shi ma nan ba za ta zamo cikakkiya ba. Sai an haɗa biyun, alhuda wa dinil haq, li'anna bihi ma tamam ad-da'wa wa zuhura dinihi ala dini kullihi. Da wannan ne kadai addinin Allah zai rinjaya akan dukkanin addini, da shari'a da kuma addinin gaskiya. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wannan wanda ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da kuma addinin gaskiya. Bari in ƙara wuta. Liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjayar da shi akan addini dukkaninsa. Ai liyu'li Allahu al-islama bil ghalabati wal intisari ala ahli al-adyan, domin Allah ya ɗaukaka musulunci ta hanyar rinjaye da kuma taimakonsa akan dukkanin addinai. Wa yu'liyahu bil hujjati wal burhani ala sa'ir al adyan, ya kuma ɗaukaka shi da hujja da dalilai akan sauran addinai. Duk wani addini da za a zo ana bautawa Allah da shi, kace menene dalilin ku, zaka ga shirme ne da kwaribi da kwamacala. Amma addinin musulunci ne za a zo a ce maka wannan abin da aka ce a yi ko aka ce kar a yi, Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani ko manzon Allah ne ya faɗa a sunna. Shi ne addinin da ake yinsa da hujja. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya rinjayar da shi da hujja akan dukkanin addini. In dai za a yi, to za a yi musayar hujja ne.
To ba addinin da ya isa ya zo ya kara da musulunci, babu shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 3, shafi na 280, yake cewa bushra wa tasbitun li ahli al-islam ad-da'ina lahu al-amilina bihi. Wannan bushara ce, bushara ce da kuma tabbatarwa, tabbatar da digadigan mabiya musulunci waɗanda suke kira zuwa ga musulunci, waɗanda suke aiki da musulunci, cewa anna Allah subhanahu qad takaffala li hadha al-amri bit-tamami wadh-dhuhuri ala jami'il adyan. Allah ya lamuncewa wannan al'amari na addinin musulunci, Allah ya lamunce masa cika, tabbas musulunci sai ya cika. Tun kafin ya cika Allah ya faɗi sai ya cika, kuma sai da ya cika aka saukar da aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kafin ya cika Allah ya sai ya cika, kuma ya cika. Allah ya lamunce masa cika wa zuhuri ala jami'il adyan, kuma Allah ya lamunce masa rinjayi akan dukkanin addinai, kuma haka abin ya faru. Wa annahu la budda an yakunu ala siqatin min hadha alwa'd alladhi la budda an yunjizahu subhanahu. Dan haka mu musulmi wanda muke da'awar cewa mu musulmi ne, to dole mu samu amintuwa da gamsuwa da yarda game da wannan alkawari da Allah ya mana cewa dole sai ya zartu, domin Allah baya saba alkawari. Alkawarin da Allah ya na wannan addinin sai ya cika, kuma sai ya rinjayar da shi akan dukkanin addinai. Wannan alkawarin yana nan. Fakhruddin Razi a tafsirinsa, juz'i na 16, shafi na 33, ya ce la dina bi khilafil Islami illa wa qad qaharahumul muslimun. Yace babu wani addini wanda yake sabanin musulunci face sai da musulmai suka rinjaye su. Wa zaharu alaihim fi ba'd al mawadi'i, musulmai suka yi rinjaye akan su a wani sassa na gurerayi. Wa in lam yakun kadhalika fi jami'i mawadi'ihim, in ma hakan bai kasance ba a cikin dukkanin gurerayen sauran addinai. Ma'ana sai da addinin musulunci ya ɗaukaka, ya yi rinjaye akan dukkanin wani guri da ake yin wani abu da suna addini. Ya ce faƙaharul Yahuda wa akhrajuhum min biladil arab. Da farko musulmai sun rinjayi Yahudawa, su ma ai suna cewa addini suke yi, sunan addinin su yahudanci. To musulmi sai da suka rinjayi Yahudawa suka fitar da su daga garuruwan Larabawa. Wa galabun nasara ala biladi shami wa ma walaha ila nahiyatir rumi wal ard wal gharb. Sannan musulmi suka yi rinjayi akan nasara wanda suke yankin Sham da abin da yake abin nan goyon bayan ita Sham din, abin da yake biwa Sham din ta sashen Rum da kuma abin nan yammacin Turai. Musulunci sai da ya danna ya shiga wannan ɓangaren, ya rinjayi nasara a wannan yankin. Wa ghalabul majusa ala mulkihim, kuma suka rinjayi majusawa waɗanda suke Farisa akan mulkinsu. Wa ghalabu ubadal asnami ala kasirin min biladihim, kuma suka yi rinjaye akan masu bautar gumaka akan da yawa daga cikin garuruwan su, min mayil Turk, irin ɓangaren Turkawa, wal Hindi da 'yan mutanen Indiya wanda su addinin su shirka ne. Musulmi sai da suka danna can suka yi rinjaye a kansu. Wa kazalika sa'irul adyan, ya ce to haka sauran addinai. Fa sabata anna alladhi akhbara Allah anhu fi hadhihi al-aya qad waqa'a wa hasala, sai ya tabbata abin da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar ya faru kuma ya abku kamar yadda Allah ya faɗa. Wa kana zalika ikhbaran anil gaibi, sai zama wannan labarin gaibi ne Allah ya bayar. Fa kana mu'jizan, kuma ya zama mu'jiza ne. Ina fatan fahimta. Kaga alƙawarin da Allah ya na cewa sai ya rinjaye da wannan addinin, Allah ya cika shi a wancan lokaci kuma zai ci gaba da cika wannan alkawarin. Ibn Ashur a tafsirinsa, juz'i na 10, shafi na 173 da kuma shafi na 174, ya ce zuhurul Islami ala addini kullihi, rinjayar addinin musulunci akan dukkanin addinai da Allah ya faɗa, ce hasala fil alam, wanda ya faru a duniya, bittiba'i ahli milali iyahu fi sa'ir al-aqtar, ta hanyar sauran addinai da suka bi musulunci a sauran yankuna na duniya. Yace bin ragmi ala karahiyati aqwamihim wa uzama'i milalihim zalik, ya ce duk da mutanensu suna kyamar musulunci, manya-manyan mabiya addinansu suna kyamar musulunci, wa muqawamatihim iyahu bi kulli hila, sun yi ƙoƙarin fito na fito da musuluncin da kowace dubara, amma wa ma zalika faqad zahara wa ala, sai da musuluncin ya bayyana, yayi rinjayi kuma ya ɗaukaka. Wa bana fadluhu ala al-adyan allati jawaraha, Sai da falalansa ta bayyana akan dukkanin addinan da suka yi makotaka da shi. Bayan ya ci gaba da bayani can gaba ya ce wala yalzamu min izharihi alal adyani an tanqarida tilka al adyan. Amma ka kiyaye, ya ce baya lazimta cewa da Allah ya zai rinjayar da musulunci akan dukkanin addinai, ana nufin sauran addinan za su kare gaba ɗaya, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Sauran addinai na kafirci suna nan, wasu addinan ma nan gaba za a kirkiro su na kafirci, amma dai addinin musulunci shine wanda zai yi rinjayi a kansu. Shi da alkawarin da Allah ya cika a baya, daga baya musulmai suka yi rauni, aka zo aka yi galaba a kansu. Kuma nan gaba ma idan musulmai suka yi riko da addinin kamar da Allah ya umarni, zai sake rinjayar da shi akan dukkanin addinai kamar da ya alkawari. Shi yasa Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a juz'in farko shafi na 31 ya ce yubashshiruna hadhihi al-aya, tubashshiruna hadhihi al-aya al-karima, wannan aya mai daraja tana mana bushara bi anna al-mustaqbala lil islam, cewa avenir, abin da zai zo nan gaba na musulunci, abin da zai zo nan gaba, nasara da za ta zo nan gaba ta musulunci ce, bi saitaratihi wa zuhurihi wa hukmihi ala al-adyan kulliha, ta hanyar rinjayi da bayyanarsa da kuma zartar da hukuncinsa akan dukkanin addinai. Sai yayi wata magana da yake malami ne wanda yake da fiqhu sosai, Albani, sai ce qad yadhunnu ba'du an-nasi anna dhalika qad tahaqqaqa fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane suna zaton cewa ai wannan alƙawari da Allah ya riga ya faru tun a zamanin manzon Allah wa ahadul khulafa'ir rashidin, da kuma zamanin khalifofin nan shiryayyu, wal muluki salihin, da sarakuna salihai da aka yi a cikin musulunci, sun yi rinjaye akan dukkanin addinai. Yace walaysa kazalik, ba haka abin yake ba. Fallazi tahaqqaqa inma huwa juz'un min hadha alwa'd as-sadiq. Yace abin da ya tabbata ɗin nan a zamanin manzon Allah da zamanin khulafa da zamanin sarakuna na musulunci wani ɓangare ne na nasarar, ba duka ba ne, wani ɓangare ne. Wannan nasarar har yanzu tana nan. Idan musulmai sun dawo sun yi riko da addinin musulunci da kyau yadda ya kamata, to Allah zai ci gaba da rinjayar da wannan addini na musulunci akan dukkanin addini. Ya tabbata a hadisin Sauban radiyallahu anhu, manzo Allah yana cewa inna Allah zawali al-arda fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zawiya li minha. Ci Allah ya tattare min kasa gaba ɗaya wuri guda kamar a tafin hannu. Yace sai na ga gabascinta da yammacinta gaba ɗaya. Sai ce wa inna ummati sayablughu mulkuha, ce to tabbas al'ummata mulkin su sai ya isa ma zuwiya li minha, duk inda aka tattare min ɗin nan na gani, to sai mulkin al'ummata ya kai can. Yasa musulunci da ya danna ya gabas sai da ya shiga har sai yankin China, da ya danna kuma ya yamma sai da ya shiga har ƙuryan Turai gaba ɗaya, gabas da yamma sai da ya mamaye. Akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da lamba ta 3612, hadisin Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhu, ya ce shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidan burdatan lahu fi dhill al-Ka'ba. To mun kai kara wajen manzon Allah, muka same shi yana kishingide, yayi majingini da babbar rigarsa a cikin inuwar Ka'aba, lokacin ana azabtar da sahabbai a Makka. To qulna lahu, sai muka ce ala tastansiru lana, ala tad'u lana, ala tad'u Allah lana, shin ba za ka wato ɗaukan mana fansa ba? Shin ba za ka roƙa mana Allah ya ba mu nasara akan waɗannan mutanen ba? Qala, sai manzo Allah ya ce kana ar-rajulu fi man qablakum yuhfaru lahu fil ardi fayuj'alu fiha fayuja'u bil minshari fayudau ala ra'sihi fayushaqqu bisnatayn ma yasudduhu dhalika an dinihi. Yace cikin al'ummomin da suka wuce kafin ku, mutum akan zo a tona rami a sa shi a cikin ƙasa, a ɗauko zarto a ɗora tsakiyar kansa, a yi ta yankawa sai ya rabu gida biyu. Wannan baya kange shi daga addininsa. Wa yumshatu bi amshatil hadid, haka za a riƙa caka mishi wato wani macajin gashin dabbobi na ƙarfe. Dabbobi su suna da gashi da yawa, to ana yin wani macajin gashi amma na ƙarfe ne, ana cakawa, ana fusgowa, ana cire dattin da yake jikin gashin. To da irin wannan macajin za a riƙa zuwa ana cakawa a jikin mutum, ma duna lahmihi wa azmihi, wannan macajin sai ya shiga tsakanin namansa da kashinsa, aw asabi ko aw asabin, ma duna lahmihi min azmin aw asabin, abin da yake wato biwa kashinsa na naman jikinsa ko Wato jijiyoyin jikinsa. Wannan abin nan macajin na ƙarfe yana fusgo namansa da jijiyoyinsa, ana caka masa, ana fusgowa. Wa ba yasudduhu zalika an dinihi, amma wannan baya kange shi daga addinin sai ya ridda, sai dai ya mutu. Sai manzo Allah ya ce wallahi, shine mahallu shahid a cikin hadisi, wallahi la yatimanna abanna la yatimanna hadha al-amru, ya ce wallahi wannan al'amarin sai ya cika, wallahu mutimmu nurihi, wannan al'amarin sai ya cika, hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut, har sai mahayin dabba yayi tafiya tun daga San'a, birnin Yemen, babban birnin Yemen, har zuwa Hadramaut. La yakhafu illa Allah, baya jin tsoron komai sai Allah. Aw dhi'ba ala ghanamihi, ko kuma kura ka ta cinye masa dabbobinsa. Ma'ana za a samu aminci da zaka yawo duk inda kake so ba tare da fargaba ba. Sabanin yanzu ba za ka iya yawo ba a matsayinka na musulmi, kana ɓoye ɓoye, kana laɓe laɓe. Walakinnakum tastajilun, sai dai ku mutane ne wanda kuke yi gaggawa, kuna sa gaggawa cikin al'amuranku. Kaga manzon Allah ya ƙara tabbatar da wannan alƙawari cewa wannan al'amari na addinin sai ya cika. Akwai hadisin Tamimud Dari radiyallahu anhu da ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar. Wannan al'amari na addini sai ya isa duk inda dare da yini ya isa, duk inda dare ya je yini ya leƙa, shi ma wannan addinin sai ya leƙa wannan gurin. Yace wala yatruku Allahu baita madarin wala wabari illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Allah ba zai bar wani gida da aka yi shi da laka ko kuma gida da aka yi shi da gashin dabbobi, irin gida da ake yi a yi bargo, a yi bash wanda ake yi a rufe, a yi gida na rumfa irin na mutanen daji makiyaya. Ma'anansa wato Allah ba zai bar wani gida da yake birni ko ƙauye illa adkhalahu Allahu hadha din, face sai Allah ya shigar masa da wannan addinin. Bi izzin azizin aw bi zil aw abin nan, bi izzi azizin aw bi zulli dhalilin, da izzar mai izza ko kuma da kaskancin kaskantacce. Izzan yu'izzu Allahu bil islam, wani izza da Allah yake ɗaukaka musulunci da shi, wa zullan yuzillu Allahu bihi al-kufr, da kuma kaskancin da Allah yake kaskanta kafirci da shi. Sai Allah ya shigar da wannan addinin kowane gida, kowane gida. Shi yasa malamai suka ce abin da ake nufi addinin kowa, ba ana nufin kowa sai ya musulunta a duniya ba, amma ana nufin a kowane gida sai addinin ya leka, sai an samu musulmi a cikin wannan yankin, a cikin wannan gida. Wannan alkawari ne da Allah ya kuma sai ya tabbata. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da lamba 16975, Imam Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar da lamba ta 6155, Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir juz'i na 2 shafi na 100 shafi na 58 da lamba ta 1280, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da lamba ta 8326. A Hakim din da ya kawo shi juz'i na 5 shafi na 615 ya ce sahihun ala sharti shaykhain. Imam al-Haythami a cikin Majma'i Zawaid juz'i na 6 shafi na 17 ya ce rijaluhu rijalus sahih, mazajen hadisin mazaje ne na hadisi sahihi. Albani a cikin Tahdhirus Sajid da lamba ta 158 ya ce sahihi ne ala sharti Muslim. Allah ta'ala ya ce liyuzhirahu ala ad-din kullihi, Allah ya aiko manzonsa da shiriya da addinin gaskiya domin ya rinjayar da wannan addinin akan dukkanin addinai, walau karihal mushriku, ko da ko mushrikai sun kyamaci haka, ko da ko mushrikai sun ki haka. Ai walau karihal mushrikuna zuhur al-islami ala jami'il adyan, ko da ko mushrikai sun ki bayyanar wannan addinin akan dukkanin addinai, fa inna Allah sayuzhiruhu, to tabbas sai Allah ya rinjayar da shi. Ko da sun ki, sun kirje, sun kashe kuɗi don su hana faruwar haka, sai Allah ya rinjayar da wannan addinin. Wannan ayar malamai suka ce kamar gini ce na faɗin Allah ta'ala wala abanna wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, kamar an gina ne akan wannan gabar da Allah ya ce wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Shi yasa aka maimaita walau karihal mushrikun, tare a can an ce walau karihal kafirun, sai dai a nan an ce walau karihal mushrikun, ba a ce walau karihal kafiruna ba, dan a yi nuni zuwa ga cewa Wa'annan mutanen sun haɗa tsakanin kafircewa manzon Allah da kuma shirka da Allah. Sun haɗa duka biyu, sun kafircewa manzon Allah kuma sun yi shirka da Allah. Shi yasa can aka sifata su da kafirci, aka ce walau karihal kafirun, anan kuma aka ce walau karihal mushrikun. Abubuwa ne guda biyu wanda sun haɗa su, sun kafircewa manzon Allah sannan kuma sun yi shirka da Allah subhanahu wataala. Faɗin Allah walau karihal mushrikun, an samu dangantaka mai kyau anan, a yayin da Allah yake banci mushrikai da ambato domin kyamar rinjayar musulunci, ƙin musulunci ya rinjaya ya yi ƙarfi. Wannan wani abu ne da yake ɓanta wato ga su mushrikai da suka yi ta ƙoƙarin su hana manzon Allah ya bayyana, suka yi ta ƙoƙarin su hana addinin manzon Allah ya bayyana, suka hana ba irin hanyar da ba su yi ba, azabtarwa wane ne, amma sai da addini ya bayyana. Domin bayyanar addinin musulunci babban nadama ce da baƙin ciki ga mushrikai, musamman mushrikan Makka, domin su ne waɗanda suka fara fito na fito da shi, suka fara adawa da shi, har ma suka gayyaci sauran al'ummomi, aka yi dandazo, aka haɗa kai don aje a ƙarar da musulunci gaba ɗaya. Aka yi gazwatul Ahzab, wanda a cikin ta muke bayani a karatun Ar-Rahiqul Maktum. Muna cikin bayani akan gazwatul Ahzab, jiya ma mun yi karatun Rahiqul Maktum. Dan haka dalilin yin gazwatul Ahzab shine wannan, a kawo ƙarshen musulunci. Suka nemi taimako da sauran ƙabilu, amma yin hakan bai wadatar da su da komai ba. Yin hakan bai wadatar da su da komai ba. Addinin musulunci sai da ya cika a wannan yanki na Larabawa, ya rinjayi dukkanin addinai na shirka. Sannan a ayar da ta gabata aka keɓanci kafirci da ambato, aka ce walau karihal kafirun, domin kyamar kafirci, abin nan kyamar da kafirai suke yi wa cikar addini, ba sa son addini ya cika, ba kaɗai a zamanin manzon Allah ba ne. A zamanin manzon Allah da sauran zamuna da suka gabata, ba wani kafiri face yana da gurin kada hasken addinin Allah ya cika. To da aka ce walau karihal kafirun, wannan yana game kafiran duniya tun farkon kafa duniya har ƙarshen ta. Kafiran duniya suna kyamar wannan hasken ya cika na addinin musulunci. Shi yasa aka ce walau karihal kafirun a can, anan kuma aka ce walau karihal mushrikun, domin rinjayar addini mushrikai suka so su hana tun farko, shi yasa aka keɓance su da ambato. Kuma kyamar addini ya cika, wannan kuma al'ada ce ta dukkanin kafiri. Zuwa nan muke fahimtar cewa wannan ayar mai daraja ta ƙaryata Ahlul kitabi a cikin abin da suka faɗa na cewa Uzairu ɗan Allah ne, da abin da suka faɗa na cewa Almasihu ɗan Allah ne. Ta kuma shiryar da Ahlul kitabi zuwa ga hanyar gaskiya wadda take bayyananniya mai kakkiya domin su tafi a kanta. Sannan ta aibata musu akan shubuhohinsu da suke fesawa da maganganu na ɓanna da suke faɗa, suke kwaikwayon waɗanda suka gabace su a cikin waɗannan maganganu. Sannan ayoyin suka ayar ta aibata wa Ahlul kitabi, ko ayoyin suka aibata wa Ahlul kitabi na wato na abin da suke yi na biyayya ga shugabanninsu da malamansu, ba tare da sun tsaya sun yi amfani da hankalinsu ko sun yi tadabburi game da abin da suka zo musu da shi ba. Kawai suke musu makauniyar biyayya, suka mai da su ababen bauta. Sannan ayar ko ayoyin suka yi wa muminai bushara cewa wannan addini na musulunci wanda Allah ya yarda musu shi a matsayin addini, tabbas sai ya cika kuma sai ya rinjayi dukkanin addinai, ko da ko kafirai da mushrikai sun ki faruwar haka. Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhban.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله
الذهب والفضة.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah wal ladina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce summa shara'a fi bayani halil ahbari war ruhban fi igwa'ihim li arazilihim. Sannan sai Allah ya shiga a cikin bayanin halin malaman Yahudawa da masu yawan bautarsu, fi igwa'i arazilihim, wajen batar da kaskantattunsu, mabiyansu. Yasri bayani su'i halin ittiba, ya biyo bayansa, ya biyo bayan wannan da wato ya biyo da shi a bayan bayani da ya yi a baya game da munin halin biyayyarsu, wato munin halinsu na biyayya su mabiyan. Bayan a ayoyin da suka gabata Allah ya yi bayani game da mummunan halinsu na biyayya da suka yi fittikhazihim arbaban, wajen riƙon wa'innan malamai nasu a matsayin ababen bauta, yuti'unahum fil awamir wan nawahi, suna yi musu biyayya a cikin umarni da suka bayar da ya saba wa Allah, da kuma hali da suka yi da ya saba wa Allah, suke musu biyayya a cikin wannan. Wattiba'ihim lahum fi ma ya'tuna wa yazaruna, da kuma biyayya da suke musu ido rufe a cikin duk abin da suka zo da shi, to za su karɓe shi, duk abin da suka bari su ma za su bar shi. To bayan wannan sai ya biyo baya game da ya biyo bayan wannan game da halin su malaman Yahudawa da ake musu irin wannan biyayyar, da malaman Nasara masu yawan bautar su da ake musu irin wannan biyayyar. Sai Allah ya biyo bayan wancan bayani da kuma bayanin wasu halayya nasu da suke bi suna batar da mabiyansu da kuma kaskantattunsu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, lallai da yawa daga cikin al-ahbar, malaman Yahudawa, war ruhban, da kuma ruhbanawa, su ne masu yawan ibada a cikin Nasara, la ya'kuluna ay ya'khuduna, suna karɓar amwalan nasu bil batil, dukiyoyin mutane ta hanyar banna, karrasha fil hukmi wal musahamati fil ahkam, kamar rashawa da suke karɓa a wajen hukunci, su karɓi cin hanci su yi mummunan hukunci wanda ba na gaskiya ba, hukunci na zalunci, wal musahamati fil ahkam, da kuma yin wato rangwanta wa juna a wajen hukunce hukunci. Idan babban mutum yayi laifi sai a yi masa rangwame, idan talaka yayi laifi sai a yi masa hukunci. Manyan mutane kuma idan sun yi laifi sai a rufe su, ce suna da rigar kariya, ba sai an musu hukunci ba. Ko kuma yan hukunci ne na kisa ko bulala, tunda su manya ne bari a shafa musu bakin gawayi a fuska, a ɗora su akan jaki a yawo da su cikin gari, wannan ya isa, ba sai an kaskanta su ba. Wa yasudduna nasa an sabilillah, kuma suna toshe mutane, suna katange mutane daga bin hanyar Allah. Sabilillah ya ce ai di abin nan dinihi, wato ana nufin addininsa. An sabilillah ai dini, suna kange mutane daga addinin Allah. Bi tahrifi al-ayati dallati ala na'ti an-nabi sallallahu alaihi, ta hanyar wato karkatar da ayoyi da suke nuni zuwa ga siffofin manzon Allah. Duk wasu ayoyi da suka bayyana siffofin manzon Allah a cikin littattafansu, sai suka canza waɗannan ayoyin. Wa yazkuruna fi ta'wiliha wujuhan fasida batila, wajen kuma tawilin waɗannan ayoyin sukan ambaci wasu fuskoki na ɓanna na ƙarya don su nuna ba manzon Allah ake nufi ba. Allah ya ce Ahmad, su kuma ai sunan shi Muhammadu, mu kuma a littafanmu Ahmadu aka ce, mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, su kuma da su sunansa Muhammad, dan haka ba su ba ne, ba shi ba ne. Wa yuharrifuna ma'aniha, sai su canza ma'anonin wa'annan ayoyin, talaban lirriyasa, saboda neman shugabanci, kar a ce manzon Allah shine shugaba, shine jagora, to ba sa son haka, shi yasa suke wannan canje-canjen. Wa akhdhil amwali, kuma dan su amfani da wannan damar su riƙa karɓar dukiyoyi. Wa man'in nas, da kuma hana mutane anil adyani bihi, anil imani bihi, hana wa mutane yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Walladhina yakunzuna adh-dhahaba wal fiddata, su kuma waɗanda suke taskace zinari da azurfa, wala yunfiqunaha, kuma ba sa ciyar da su, ai al-kunuz, wa'annan taskokin ba sa ciyar da su, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, ay yu'adduna minha haqqahu min az-zakah, ba sa bayar da haƙƙin wa'annan dukiyoyin na zakka. Fabashshirhum ay akhbirhum, to ka ba su labari, wato ka labarta musu, kai musu bishara, bi azabin alim, da wata irin azaba mai raɗaɗi, ai mu'lim, wadda take sanya raɗaɗi. Wannan shi da bayani da Malam Gumi ya yi mana, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Ƙarin bayani akan abin da malam ya faɗa, akwai dangantaka tsakanin ita wannan ayar da wadda ta gabace ta. A can, a lokacin da Allah ya bayyana wato cewa Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu yawan ibadar cikinsu iyayen giji kuma bayan Allah. Allah kuma ya bayyana cewa su wa'annan ruhubanawan da wa'annan malaman Yahudawa al-ahbar bai dace a riƙe su iyayen giji ba. A nan sai Allah ya bayyana wa'annan al-ahbar ɗin wa ruhban bai dace a riƙe su iyayen giji ba. A can ya bayyana cewa wato sun riƙe su iyayen giji, Yahudu da Nasara sun riƙe malamansu da masu yawan ibadar cikinsu a matsayin abin nan, a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah. To a cikin wannan ayar kuma sai Allah ya bayyana cewa to wa'annan al-ahbar din da ar-ruhban da aka riƙe su iyayen giji bai dace a riƙe su a ba su wannan matsayin ba. Me dalili? Saboda yawa yawan su fajirai ne, saboda yawa yawan su ba miƙaƙƙi ba ne akan addinin su, ga ɗabi'unsu da halayyarsu. Sai Allah ya bayyana ɗabi'unsu da halayensu a cikin wannan ayar. Ina fatan fahimta. Har wayo kuma a lokacin da Allah ya sifata wato jagororin Yahudu da Nasara cewa mutane ne masu girman kai da ji da isa, har ma suna da'awar rububiyya, sun mayar da mabiyansu bayansu, suna bauta musu, suna nuna kuma su ne suke da ɗaukaka da rinjayi ta fuskar ilimi da matsayi akan sauran halittu. To sai Allah subhanahu wataala ya sifata su a cikin wannan ayar cewa ai mutane ne kwaɗayayyu, mutane ne masu kwaɗayi, wanda suke kwaɗayin karɓar abin da yake hannun mutane. Wannan matsayin da suka ba wa kansu, so suke su yi amfani da wannan damar su riƙa ƙwace abin da yake hannun mutane na dukiyoyi. Dan Allah ya faɗakar akan cewa manufarsu ta bayyana wannan rububiyar, manufarsu ta bayyana wannan malantar da kuma tajabburi da suke yi da alfahari da suke yi da kansu, so suke su yi amfani da wannan damar su riƙa karɓar dukiyoyin mutane ba ta hanyar gaskiya ba. Shi yasa zaka duk wani maɓannaci da zai zo da wata gurɓatacciyar aƙida, to tunda aƙida ce ta bid'a, sai ya yi ƙoƙari ya tsara wa kansa wasu hanyoyi da zai riƙa karɓar kuɗi a hannun mabiya. Ka kalli 'yan bid'ar Shi'a, akwai khumusi. Duk dukiya idan ka tara sai ka raba gida biyar ka ba da khumusi, ɗaya cikin biyar shi da za ka riƙa bayarwa. In miliyan 1000 gare ka, sai ka raba shi gida biyar, duk shekara ka ba da kaso guda, khumusi. Wannan hanya ce ta cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. In ka dawo cikin 'yan bid'ar sufanci, su da aka kirkiri abubuwa na maulidin nan dan a tara kuɗi, aka kirkiri abubuwa na fida'u, in an maka mutuwa za a tara mutane a ce za a yi addu'a a fanso shi daga wuta, haka za ka biya kuɗi. Aka kirkiri abubuwa na fatiyar suna, aka kirkiri abubuwa na bidi'o'i ga sanan iri-iri, wanda kowace bid'a tana kawo kuɗi. Kowace bid'a in ka gani a gindinta akwai kuɗi. Duk bid'a da ba kuɗi ba a bata muhimmanci. Duk bid'a da kaga an dage an bata muhimmanci, to tana kawo kuɗi ne. Ina fata an fahimta. To har cikin Ahlus sunna ko wanda zaka samu suna yin wannan. Mutum zai assasa da'awa kawai dan ya arzuta kansa. Manufarsa kawai shi ya assasa da'awa, ko ya kafa ƙungiya, ko kuma a'a ya kafa wani abin nan, wani kwamiti ko wani group, ya assasa kawai wani abu, ya samu wani markazi ya zauna, manufarsa kawai shine ya arzikta kansa. Wannan kawai shine manufarsa, ba da'awa ba ce a gabansa. Shi yasa duk abin da zai kawo ci gaba a fagen da'awa sai ga bai damu da shi ba. Bai damu da karantarwa ba, bai damu da ilmantarwa ba, bai damu da yaɗa sunna da kaza da kaza ba. Me za a yi dai a tara kuɗi. To kaga shi ma wannan ba manufa ba ce mai kyau. Kenan ba cikin Yahudawa ba ne kaɗai ake da irin wannan matsalan. Matsala ce da ta shigo hatta a cikin me Musulmi kuma a cikin dukkanin aƙidu zaka samu akwai irin waɗannan gurɓatattun har cikin Ahlus sunna. To sai Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa waɗanda suka fara zuwa da irin wannan su ne Yahudawa da Nasara, su da suka bayyana allantaka, suka girmama kansu, suke alfahari, suka kuma yi girman kai wajen bin gaskiya, ba don komai ba sai don su ci gaba da samun shugabanci daga wajen mabiyansu. Mabiyansu su riƙa kallon su a matsayin su ne shugabanni, sannan su riƙa tsara musu hanyoyi na cin abinci da za su riƙa samun abinci ta waɗannan hanyoyin, sannan kuma a riƙa yin amfani da damar a yi hukunci na zalunci, a ci rashawa, a yi amfani da damar a danne dukiyar marayi, a yi amfani da damar a danne wakafin masu wakafi da sauransu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, lallai da yawa daga cikin al-ahbar, malaman Yahudu, war ruhban, da masu yawan ibada a cikin Nasara. Ma'ana ya ku masu imani, da yawa daga cikin Yahudu da Nasara. Ibn Ashur ya ce asnada al-hukma ila kasirin minhum duna jami'ihim. Allah sai danganta hukuncin zuwa ga da yawa daga cikinsu, ba zuwa ga dukkaninsu ba, li'annahum lam yaqulu min wujudi salihin fihim, domin ba za su wofinta daga samun nagartattu a cikinsu ba. Misul Abdullahi bin Salam, irin su Abdullahi bin Salam, kaga babban malami ne a cikin Yahudawa, amma ba ya da irin wannan hali nasu. Shi yasa musulunci yana zuwa ya gane shi ne sai ya karɓe shi. Musulunci yana zuwa, manzo Allah yana zuwa yau manzo Allah tambayoyi, manzo Allah ya bashi amsar tambayoyi, nan take ya musulunta. Kaga ashe ba duka suka zamo gurbatattu ba, laisu sawa'a. Min ahli alkitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika min as-salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Allah ya ce cikinsu akwai nagartattu, ba duka suka taru suka zama ɗaya. Wannan adalci ne na Ubangiji. Akwai irin su abin nan Mukhairiq. Wani shi ba babban malami ne a cikin Nasara, wanda kuma ya karɓi musulunci bayan bayyanar musulunci. Ka duba tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 175. Mai littafin Almanar, Muhammad Rashid Rida, ya ce wa isnadu hadhihi aljarima almazariyya ila alkasirin minhum duna jami'ihim. Abinda Allah ya na jingina wannan babban laifin, laifi na ƙarya da aka kirkira zuwa ga yawancinsu ba zuwa ga dukkansu ba, min daqa'iqi taharri abin nan, min daqa'iqi ko min abin nan, min daqa'iq taharri al-haqqi fi ibarat al-kitab al-aziz. Yana daga cikin wato abubuwa na gogewa da Alkur'ani ya nuna wajen kirdadan amfani da ibarori na gaskiya wanda suka zo a cikin littafi. Ma'ana musulunci, Alkur'ani ya kware wajen amfani da ibara ta adalci. Fa huwa la yahkumu ala al-ummati al-kabira bi fasadi jami'i afradiha aw fisqihim aw dhulmihim. Zaka samu Qur'ani baya yin hukunci akan wata al'umma mai yawa da cewa dukkan su lalatattu ne, ko dukkan su fasikai ne, ko dukkan su azzalumai ne. Bal yusnadu dhalika ila al-kasiri aw al-aksar. Wani lokacin Qur'ani sai danganta abun fasikancin ko kafircin ko zaluncin zuwa ga da yawansu, ko ya jingina zuwa ga mafi yawancinsu. Aw yutliqu al-lafz al-am thumma yastasni minhu, ko kuma ya yi itlaqin lafazi ga mamme sai kuma ya yi istisna'i, ya togace wasu daga ciki saboda adalci. Misalin farko inda Alkur'ani zai ambaci wata al'umma amma sai ya nuna yawansu, yawa yawansu ba na kirki ba ne, faɗin Allah ta'ala a cikin Alkur'ani: wa tara kasiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta labi'sa ma kanu ya'malun laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labi'sa ma kanu yasna'un. Allah ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su, kaga bai ce duka ba, zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ismi wal udwan, suna yin gaggawa a cikin zunubi da ƙetare iyaka, wa aklihim as da kuma cin haram da cin rashawa, suna yin gaggawa wajen wannan. Da yawa daga cikin su haka suke, Ahlul kitabi. Allah yana faɗar wannan ne game da Yahudawa. Da yawa daga cikin su suna gaggawa cikin zunubi da ƙetare iyaka da cin rashawa da cin haram. Labi'sa ma kanu ya'malun. Allah ya ce cir da abin da suka kasance suna aikatawa. Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar, me yasa manyan malaman su da kuma fuqaha'un cikin su ba su hana su an qawlihim al-ithm, Faɗar su game da zunubi ba, ba su hana su abubuwa da suke na faɗar zunubi, maganganu na zunubi, wa aklihim suht, da kuma abin da suke yi na cin haram, me yasa malaman su ba su hana su ba? Labi'sa ma kanu yasna'un. Allah ya ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. A ciki sai Allah ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su. Misali na biyu inda Allah yake ya ambaci mafi yawa, nan ya ce da yawa, nan kuma a wani gurin sai ya ce mafi yawa. Faɗin sa shi ma dai game da Yahudawa, yana cewa qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktsarahum fasiqun. Yace ya ku ahlul kitab, shin akwai abin da kuke zargi daga gare mu in baicin mun yi imani da Allah? Ba abin da kuke zargi daga wajen mu, ba mu zalunce ku ba, ba mu tauye muku wani abu na haƙƙin ku ba. Ba abin da kuke zargi daga wajen mu sai kawai dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, kuma mun yi imani da abin da aka saukar kafin abin da aka saukar mana. Sai Allah ya ce wa anna aksarahum fasiqun, sai dai yawa yawan Yahudawa fasikai ne. Kaga sai ce yawa yawan su, nan ya ce kathiran minhum, nan kuma ya ce me? Aksaruhum, yawancin su. Wani lokacin kuma sai ya ambata a game, kuma sai ya togaciya. Shi ne abin da ya yi a cikin faɗinsa subhanahu wa ta'ala a cikin sha'anin mutanen da suke karkatar da magana daga bagiranta don su yi suka a cikin addinin musulunci, wanda su ne Yahudawa. Ya ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Allah ta'ala ya ce min allazina hadu, daga cikin waɗanda suke Yahudawa, ‘yan mantuba Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza kalima daga ma'ananta na asali, wa yaquluna, kuma sai su ce sami'na wa asaina, mun ji kuma mun saba, wasma, kuma ka saurare mu, ghaira musma'in, ba kana mai jin alkhairi daga gare mu ba. Lafazin ghaira musma'in ana amfani da shi ta hanyoyi guda biyu. Kana iya cewa mutum isma ghaira musma'in, ka saurare ni amma ba za ka ji sharri ba. An gane, sauraron ni ka ji alheri. Amma su sai su ce wasma ghaira musma'in, ka saurare mu amma ba alheri za ka ji ba. Sai su juya. Ana amfani da ita ka ce wa mutum ka saurare ni amma ba za ka ji sharri daga bakina ba. Amma su ce ka saurare mu. Kaga in manzon Allah ya ji sun ce wasma ghaira musma'in, sai ya tsammanin suna nufin ba za ka ji sharri ba, amma su a zuciyarsu suna nufin me? Ba za ka ji magana ta alkhairi ba. Sai su yi magana, su yi amfani da magana mai harshen damo. A zahiri sai a yi tsammanin wannan suke nufi, alhali su wannan suke nufi. Wa ra'ina, kuma suna cewa ra'ina. Kalmar ra'ina tana zuwa da ma'anan ka jiraye mu, ma'ana jinkirta mana. Tana kuma zuwa da ma'anar ru'una. Ru'una shine alhamaqa, wauta. Tana zuwa da ma'anan wauta a yaran su na Ibraniya. Kuma tana zuwa da ma'anar ra'ina, dan saurara mana. To sai su ce ra'ina, in manzo Allah yana magana sai ce ra'ina, sai ya tsammanin me suke nufi? Ka dan saurara mana. Alhali su abin da suke nufi mai wawa, layyan bi alsinati, saboda karkatarwa da harsunansu, wa ta'anan fi din, da kuma suka a cikin addini. Allah ya ce walau annahum qalu samina wa atana, da dai a ce su sun ce mun ji kuma mun yi da'a, wasma wanzurna, kuma ka saurare mu, ba tare da sun ƙara gaira musma'in din ba, wasma, kuma ka saurare mu, wanzurna, kuma ka jinkirta mana, maimakon yin amfani da kalmar ra'ina su ce unzurna, wanda Allah ta'ala ya ce mu'mini ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. To inda haka suka faɗa la kana khairan lahum, da wannan ya zama mafi alkhairi a gare su, wa aqwam, kuma shine mafi miƙewa ga hanya madaidaiciya. Walakin la'anahum Allah bi kufrihim, sai dai Allah ya la'ance su da kafircin su, saboda kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba face kaɗan, ba za su yi imani ba face kaɗan. Sai Allah ya togaciya, bai ce ba za su yi imani ba duka duka, an gane, da ya ce ba za su yi imani ba sai ce face ‘yan kaɗan daga cikinsu, irin su Abdullahi bin Salam da sauransu. To haka Alƙur'ani yake amfani da irin wannan salon don nuna adalci. Don haka Allah ya faɗakar da mu a cikin wannan ayar, wato da ire-irenta, Game da adalci, wato a wajen hukunci, adalcin Alkur'ani a wajen hukunci. A duk lokacin da zai hukunci akan mutane, to yakan yi hukunci da adalci, baya game kowa da kowa ya ce gaba ɗayansu lalatattu ne, sai dai ce mafi yawancinsu ko da yawa daga cikinsu, ko ya faɗa a game sannan ya togace wa'insu daga ciki. To Allah ta'ala ya ce inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lalle da yawa daga cikin ruhbanawa, wato al-ahbar malaman Yahudu, war ruhban da kuma ruhbanawa su ne masu yawan ibada a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, tabbas suna cin dukiyoyin mutane ta hanyar ɓanna. Ya ake yi suke ci? Za mu ji wannan idan mun zo karatu mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.